Kogi, kogi, ko kai ne ruwan Bagaja, bagajar gayya ta 'yar sarki, domin ƙirgi aka aiko ni in wanke in cuɗe a ruwan Bagaja. Kogi, kogi.
Anani ce, ga tanan ga tanan
Ta zo mu ji ta.
Akwai wani basamude a wani ƙauye. Wannan basamuden dogo ne, babu wanda ke iya hango kanshi. To wannan basamude yana da wani sa ƙatoto. Wannan sa shi kaɗai ya mallaka, kuma da wannan san yake yin gasan taɓa kai. Wato shi wannan basamuden kowace shekara zai zo ya shigo da wannan san nasa cikin kasuwa. Sai ya ce, wa yake son wannan san nawa? Ni kuma bayan kwana 7 ya zo ya taɓa kaina. Idan ya kasa zan cinye shi. Ai kuwa duk shekara sai an yi haka. Idan ya baka wannan san nasa, to bayan kwana 7 idan ya zo ka kasa taɓa kanshi, sai cinye ka, sai ya ƙwace sansa. Yana haka, yana haka, yana haka har aka gane shi, aka daina shiga gasar tasa. Wata rana sai ya shiga kasuwar garin ya ringa cewa, waye zai karɓi wannan san nawa? Ni kuma bayan kwana 7 zo ya taɓa kaina. Kowa ya ƙi. Gizo yana ganin sa ya ce zai iya. Mutane suka yi ta kwaɓin gizo, gizo ya ce shi an ƙyale shi zai iya. Shi kenan ya karɓi san basamude. Gizo ya je gida ya je ya yanka sa, ya dafa sa, ya cinye shi tas. Shi kenan bayan kwana 7 basamudan nan ya ja zuƙa an taho gidan gizo. Ya san ba yadda za a yi gizo ya iya taɓa kansa. Shikenan shikenan sai ya zo ya tsaya ƙofar gidan gizo ya ce, gizo, fito ka taɓa kaina, in ka kasa in cinye ka. Gizo ya ƙi fitowa. Gizo ya ce, ina yin abu ne a ɗaki. Basamude ya gaji da jira ya ce, wai me kake yi ne? Gizo ya ce, ina ɗinkin bango ne. Basamude ya ce, daman ana iya ɗinke bango? Gizo ya ce, to leƙo mana ka gani. Basamude ku sai matsa baya zira kansa ɗakin gizo. Yana zira kansa kuwa gizo ya yi karaf ya taɓa. Gizo ya ce, to na taɓa kanka. Mutanen gari suka ce, i ya taɓa, i ya taɓa, i ya taɓa. Shikenan Basamude ya tafi yana jin haushi. Da ba dan ƙarya ƙarya ba ne, da sai in ce miki na tuƙa tuwo a cikin tulu kuma na kwashe da reza ƙurin ƙus kan ɗan ɓera.